Ga wata mallaka zan bayar. Na tabbatar wannan mallakar idan kika yi ta da izinin Allah, alfarman manzan Allah, to kin daina shan wahala da mijinki ko saurayinki ko wani uban gidanka. Eh, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma ka samu turare ko ki samu turare mai daɗin ƙanshi. Insha Allahu zan yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Kafin mai bayani, yan uwa al'ummar manzan Allah, a taimaka a yi sharing, al'ummar manzan Allah su amfana, izinin sirrin a yi wa annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiq la billah wala haula wala quwwata illa billahi azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida da ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Idan ka samu turare ko kika samu turare, in kina so ki mallaki mijinki ko saurayinki ko ubangidanka, kai ko ku a ɗan kasuwa ne kai kana so ka mallaki customers masu tarin yawa, to sai ka samu wannan turare, sai ka karanta masa wannan aya ga ta kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah astafeki wa taharki wastafeki ala nisa'il alamin. Inna Allah astafeki wa taharki wastafeki ala nisa'il alamin. Sai ka karanta kafa 313, sai a tofa a cikin turaren. Idan aka tofa, sai a karanta wa wajidu ma amilu hadira, wa wajidu ma amilu hadira, wa wajidu ma amilu hadira ta cikin Suratul Kahf ko? To idan aka karanta ita kuma ana karanta 33, sai a da tofa, sai a karanta Fatiha kafa bakwai. In aka zo kan Maliki Yawmiddin, ayan Maliki Yawmiddin, ita ma sai a maimaita ta 33, a hada a tofa cikin turaren malam. In ka gama wancan a inna Allah astafikin, sai ka tofa. In ka gama wajidu ma amilu hadira, sai ka tofa. In ka gama Suratul Fatiha, ka gama wannan Maliki Yawmiddin din, sai ka tofa. Suratul Fatiha ita ma daga farko har ƙarshe har zuwa wairil maghdubi alaihim waladdallin. Dan uwa, sai kai salatin annabi, salatin annabi 11, sai a tofa a cikin wannan turaren. Dan Allah dan annabi, ka je ka gwada, ki je ki gwada. In ka ce mallaka ba ta yi, ka yi wannan. In kin ce mallaka ba ta yi, ki yi wannan. Musamman in ke macen ne kina da aure, za ki kwanta da daddare, to ki shafa wannan turaren a jikinki, alfarman manzon Allah, za ki ga yadda za ki mallaki mijinki. Idan ɗan kasuwa ne zai fita kasuwa, in ofis ne makamantansu, ubangidanka ne, a gidan aiki kike ko kake, shafe jikinka da wannan turaren, ka rinka zuwa gurin su shugabannin, ma'ana masu gidan. Za ka ga yadda kowa zai so ka, alfarman manzon Allah. Idan mijinki ne, ki ambaci sunansa. In ɗan kasuwa ne, jama'a kawai malam, ba sai ka ambaci komai ba. Insha Allahu za a yi mana addu'a da izinin Allah. Muna yi kuwa da kuwa fatan alkhairi. Hada wassalam, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba.